إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Sahihul Imam al-Bukhari. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa da mu baki da wanda in ba mai manta ba, yau muna 16 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443 Hijriya, wanda ya daidai da 5 ga watan 6 shekara ta 2023 Nasraniya. Da datawa Allah subhanahu wataala, a yau za mu tashi muna cikin Kitabul Ilm. Za mu tashi a babu al-ikhtibat fil ilmi wal hikma, babu al-ikhtibat fil ilmi wal hikma, babun da yake bayani akan ikhtibat a cikin ilimi da hikima. Menene al-ikhtibat? Shine cewa mutum kaga wani Allah ya masa wata ni'ima, kana fatan da ma kai ma Allah ya ma wannan ni'ima. Wannan shine al-ikhtibat. Ana kiranta al-ikhtibat. A hadisin kuma ya zo a zancen hassada. Hassada kyakkyawa ita ce wannan wanda ake kiranta al-ikhtibat. Manufa, kaga wani mai yawan bauta Allah, kai burin dama Allah kai ma ya baka daman nan kai irin bauta Allah irin tawani, ba tare da kai burin cewa shi ya daina ba. Wannan ita ce hasada. Kaga wani yana ciyarwa da dukiyarsa dare da yini, sai kai burin kai ma Allah ya baka ka ciyar dare da yini, ba tare da kai burin Allah ya baka ya hana shi wancan ba, wancan ya daina kai ka ci gaba. In kai burin ya daina ka ci gaba, Allah ya ƙwace ni'imar ya baka, wannan ita ake cewa hasada. Amma Allah ya bashi ya ci gaba da bashi, ni ma ya bani wannan daman na irin aiki irin nasa. Wannan shine al-ikhtibat. An gane? Wanda kuma al-ikhtibat a shari'a ya halatta. An gane? Ya halatta kamar yadda za mu ci. Wa qala Umar radiyallahu anhu ya ce: tafaqahu qabla an tusawwadu. Inji Umar ya ce ku nemi ilimi na fiqh, ku san ilimin addini, ku fahimci addini qabla an tusawwadu, kafin yau da gobe kuma a sanya ku dawo shugabanni a ilimin nan, wanda zaka ji kunya, zaka ji kunya a zo ka zama malam, a zo malam menene kaza, kuma baka sani ba. Wani ya sake me kaza, baka sani ba, cewa ban sani ba, ba mamaki ya sanya kai karya. Sai sa ce ku nemi ilimin fiqh, ku nemi addini, ilimin sanin addini kafin a sai ku dawo shugabanni. Kana raina kanka yanzu, ka je wani kauye can, wani kauye sai ka zama babban allama, saboda tambayoyin da za su yi in anan ne irin yara ƙanana irin wannan ne za su. Sai ga jana malam mutum ne yana sallah sai ya yi gyaran murya ko ya atishawa ko majina ta zo ya face, malam ya hukuncin sallarsa? Kaga irin tambayar yara ce. A wani zai ga mai shekara 60 ne yake wannan tambaya. An gane? Haka za ka yi ta samu. Kamar da jiya na ji wani ɗan izala yana ba da wani labari, ya yi kamantacce ne da tatsuniya. Wani ne ya zo zai fita daga gida, ta matarsa tana fulfuli, masha Allah, ya ajiye mata kuɗin cefane, ya fita. Miskini ya je ya samo abin da zai samo wajen uku, ya ɗaya ka kuɗin rana, abincin rana, ya tarar da ita har yanzu bata gaba sallah ba.
Sai su kai da matsala, sai fita waye zai samu malam. Ya ce a to alhamdulillah, ya ce a da matsala malam, zo mu je. Ana zuwa da ta ga malam da ta sallame aka dakatar da ita, wai ta ce daman so nake malam ya zo. Malam na yi babban zunubi da ba na tsammanin Allah zai iya gafarta mu. Menene wannan zunubin? Shirka kike, sata kike, zina kike? A'a, duk ya fi su girma. A'a, me wannan zunubin? Sai ta ce malam, ɗazun ban sani ba na faɗi sunan ɗana na farko, shine zunuban. To kaga wannan ya fuka bace sai da tatsuniya. Za mu malamin kullum cikin labaran da yake kira da shi wancan ɗin da wani wane ne Rashid, haka suke duk kullum cikin ba da labari. Abubuwa guda uku ka riƙe su, abubuwa guda uku ka nisance su, abubuwa guda shida in ka yi su za ka samu kaza. Ba aya ba hadisi sai labarai. Wannan ne ba sai malami ba, kowaye ma zai iya tsara waɗannan ababa. Zama fa za ka kace abubuwa kaza, abubuwa kaza ya dace a kaza, bai dace a kaza ba. Ba aya ba hadisi. A matsayin ka kai kuma na wakili na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai dace ka shagaltu da waɗannan ababen ba. An gane? Da haka ka nemi ilimin fiqh kafin ka zama malami ko a zamar da kai. Qala Abu Abdullah, al-Imam al-Bukhari ya ce wa ba'da an tusawwaju, ya ce haka nan ma ka nemi ilimin addini. Yace shi a can cewa ne kafin a shugabantar da ku, ya ce da bayan an shugabantar da ku nan. An gane? Kada dan ka zama malam ba kai ba neman ilimi, ƙarya ne. Yace wa qad ta'allama ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama fi kibari sinnihim. Lalle sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun nemi ilimin addini suna manya. Kaga bayan suna da shekaru da kuma suka koyi ilimin addini. Saboda haka ilimin addini ba da shekaru. Ana magana ka ce sai su Jabir, ai sai su wane, ina ai mu ina ma dai taimaka musu su koya. Kai ba a haba lokaci ya wuce, ba wani lokacin da ya wuce. Da wanda na sani Allah ya gafarta masa ya masa rahama, a nan ja'oji yake gyaɗi-gyaɗi, babba ne a ofisinsa Abuja, ya karɓi hutun shekara guda ya tafi Sudan. Me je yi? Ya je koyan larabci ne saboda ya gane addininsa koya ne. Da ya koya, hutu ya ƙare, ya sake neman ƙarin shekara guda ya tafi. Wallahi aƙalla a lokacin zai kai shekara 55 zuwa 60. Ya tafi a shekara guda ya haddace alƙur'ani. Sannan ya dawo Najeriya. Ina da hutu na ce ina wani, aka ce ai yaron. Kaga duniya har ta zo shi tana daidai da ta yanke masa, shi ya mai ya riske abin da zai tanada a ranar lahira. Dindin ibar da yake ciki nan, in ka je can ka gan shi yanda yake cin abin da kowa yake ci, sai kai mamaki. Sai ka zata ba shine mai wannan katon gidan ba nan, ba shine mai motocin nan ba, ba shine oga office Abuja ba. Amma Allah da ya so shi da alkhairi ƙarshen rayuwarsa sai gashi ya koyi larabci, ya je haddace alqur'ani, sannan ya dawo. Yana dawowa, ina da ina wani, aka ce ya rasu. Alhaji Adamu Allah ya ce masa. Saboda haka wannan alkhairi ne, kaka ga da shekarun da zaka daina neman ilimi. Yace qala haddathana al-Humaydi qala haddathana Sufyan qala haddathani Isma'il ibn Abi Khalid, ya ce ala ghayri ma haddathanahu az-Zuhri qala sami'tu Qais ibn Abi Hazim qala sami'tu عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال. الإمام البخاري كان da sanadinsa har zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la hasada, ba a yin hasada illa fitnataini, sai akan ababe guda biyu. Me ake nufi da hasada nan? Al-ghibta, kamar yadda ya ga mana a can ko babu al-ikhtibati ko fil ilmi wal hikmati. Babun me kenan mai bayanin bambancin hasada wacce muka sani da al-ikhtibat. Hasada shine Kai Allah ya wani ni'ima, kai ƙoƙarin kai burin Allah ya tafi da ni'iman nan kai kuma ka samu. Mata ce ka gan shi kai wannan ya na ga wani da wannan tsayin azai kanwarsa ce, matarsa ce, sai ka ji ba daɗi, da ma matarka ce shi ya rasa. Wannan ita ce hasada. Ka gan shi da ƙaton mota, kai kwanaki bai sayo ta motar fa, yanzu ba sai ya za a iya siya? Wani ba ka za ka ji ya za a iya siya, a satowa ya dai siya sai mai kuma an gane su kai wai wani wa'azin waye wani ya iya wani wa'azin, dole hasada ne. An gane? Amma kai buri Allah ya bashi, kai ma Allah ya baka, ba tare da kai burin Allah ya ƙwace nasa ba. Wannan abu ne mai kyau, shine al-ikhtibar, ana kiransa hasada. An gane? Yace la hasada, babu hasada illa fitnatayn, sai a cikin ababe guda biyu. Na ɗaya, rajulin, mutumin da atahu Allahu malan, wanda Allah ya bashi dukiya, fa sallada ala halakatihi fil haqqi, sai Allah ya dora shi yana kashe wannan dukiya akan gaskiya, akan gaskiya, hanyar gaskiya. Me yake nufi akan gaskiya? Akan yi wa Allah biyayya kawai, shine mana ba yi wa Allah biyayya babi ne wanda ya kasance mai faɗi ko fiye da wajen taimakawa makwabta da ƴan uwa, ciyar da iyalai yadda ya dace, ɗaukan nauyinsu, taimaka gina masallaci, haka za a yi taima lissafi wanda a yi wa Allah biyayya cikin dukiyarka ba za a iya keɓance shi a ce kaza ake nufi ba. Ya ce wa rajulin, da mutumin da atahu Allahu al-hikma, wanda Allah ya ba shi hikima, ya ce fa huwa yaqdi biha, ya kasance na hukunci da ita, wa yu'allimuha, yana koyar da ita. Kenan hasada cikin ne ababe guda biyu inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, manufa gibba. Na ɗaya, mutumin da Allah ya bashi dukiya yake kace ta a wajen yi wa Allah biyayya. A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya ce da ma Allah ya bani irin dukiyar wani, da na yi irin aikin wani, sai ya ce a cikin ladan shi da wanan daidai suke, fawan fil ajri sawa, su a ladan kyakkyawan niyya, an gane Allah ya baka. Amma zaman shi da yayi kyakkyawan niyya ya aikata, ai ya fi ka lada. Amma an nuna ma ka samu lada shigen nasa na kyakkyawan mai niyya. Kamar yadda wani yake ba mu labari, wani Alhaji yana zaune, wani ya zo ya taimaka wannan yayi kaza yayi kaza, wani yana kai Alhaji ana ƙoƙari, Allah ya hada mu alada. A gane Allah ya hada mu alada. Ashe Alhaji ya zo na kai maka ba da komai magana, Allah ya hada mu alada. Sai mutumin nan sai miƙe sai ya wuce. Irin yan fada da ya ce kaji Alhaji, wai Allah ya hada ku alada, me ya ce rabu da kaza kaza. Eh, ransa ya ɓaci, wai ya za Allah ya hada su alada, mai aiki ya ce Allah ya hada, eh Allah ya hada ku aladan, shi ya yi niyya, kai ka yi niyya kuma ka aikata. An gane? Wannan babu laifi. Duk aikin alkhairi idan mutum ya yi niyya yana samun lada, idan kuma ya aikata yana hada guda biyu, ya yi niyya alkhairi kuma ya aikata. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa da akwai wasu mutane a Madina da aka je yaƙin Tabuka, an sha wahala ba, ya ce ba tafiyar da kuka yi, ba wani tudu da kwari da kuka shiga, ya ce fa sai an hada ku alada ku da su. Yace uzuri ne ya hana su zuwa. Sai suna Madina, suna Madina, amma kun samu lada, sun samu lada irin naku. Sai sa kullun kai dinga kyakkyawan niyya, ko da baka aikata ba, sai ga Allah yana ta baka lada, yana ta baka lada. Alkiyama sai ka tashi kaga lada da yawa. Ya Allah ya kaza, ai ban yi ba, ai kai niyya, kuma da kana da shi na san cewa da ka aikata wannan abin da kai niyyarsa. An gane, kai kyakkyawan niyya, wannan shine abin da ya dace. Haka nan na biyu shine mutumin da Allah ya bashi hikima. Hikima abu ne buɗaɗɗe, Ya sanar da shi addini, yana aiki da addini, yana koyarwa, wanda wannan shine mafi girma, shine mafi girma. Allah ya sanar da kai addini, kana aiki da shi, shine fa huwa yaqdi biha, sannan kuma kana koyar da shi. Ba abin da yafi wannan alkhairi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Yace mafi alkhairin ku shine wanda ya koya alqur'ani sannan ya koyar da shi, shine mafi alkhairi. Haka nan malamai suka ce ba iya wannan ba, duk wata hikima za ta shiga wannan. Allah ya koyar da kai ilimin aikin walda, ka iya, sai ka dinga koyar da mutane. An gane? Allah ya koyar da kai ɗinki, ka iya, sai ka dinga koyar da mutane, kana neman lada, ba a biya ka ba. An gane? Ba kuma ya kasance amma an biya kan dan wasu abubuwa ba za mu ce a'a ba, amma dai kai dan Allah ya fi. Sannan kuma kada ya kasance wai kai dan neman san ladan da kake rayawa ya kasance da wasu mukhalafat na shari'a. Ka zo za koya mata sana'a, ga ka ga su, wataƙil jiki na taɓa jiki, wannan haramun ne, baya halatta. Sa'an a wajen walda ne, a wajen ɗinki ne, a wajen gidan biredi ne, tunda su ma mun ji an ce da an fara ɗiban mata su ma aikin gidan biredi, suna ɗauran biredi, suna wane ne a gidajen biredi. An gane? Zo nan haramun ne, mu kiyaye. Allah ya baka hikima, kana aiki da ita, amma wajen aiki da ita, wajen koyarwa, ka bi ka'idoji na shari'a. Wannan shine abin da ya zama wajibi a kanka. An gane? In ba haka ba, duk wanda ya gaya ma ba haka ba ya cuce ka. Ai ina koya zan samu lada duk abin da suka ce in ka kiyaye ka'ida ta me, ta shari'a. Amma baka kiyaye ba, zaka wannan aikin zai zama ma bala'i ma ranar alkiyama, maimakon ya kasance wani lada da kake tunanin zaka samu. Yace babu ma zukira fi zahabi Musa sallallahu alaihi wa sallama fil bahri ila al-Khadr. Babin da yake bayanin tafiyar Annabi Musa sallallahu alaihi wa sallama a cikin ruwa wajen me, wajen al-Khadir, annabi hallo inji Bahaushe. A gari shi ne Khadir, shi ne ya ce mai hallo ko? Na'am. Wannan na nuna ma tafiya wajen neman ilimi, wanda Abubakar na ka taba zuwa neman ilimi, ba ka taba barin Kano ba, da sabon gado sai Hausa shi kenan. Wanda neman ilimi a baya ya kasance har ana aibanta malami idan bai tafiya ba, kamar Ibn al-Jawzi, malamai suna magana a kansa, ana zancen kaza kaza sai a ce ya faɗa haka ne domin me, domin bai taɓa fita neman ilimi ba, har aiban aibu ne. Domin ƙa'idan neman ilimi, ka fara neman ilimi a garinku, in ka gama ɗiban ilimin malaman garinku sai ka me, sai ka fice ka tafi neman ilimin waje kuma. Wannan shine abin da aka sani wajen malaman hadisi. To amma mu yanzu ina, sai ga mutum ba zai iya tara miliyan 2 ba ya ce ya tafi neman ilimi, ina sai na dawo kawai. Suna account nan, zai tafi can garin ya je fitar da 5,000 kuɗin mota, in ya je can ya ga yaya da wajen ɗalibai babu a shago fa 40,000, 50,000 kuɗin haya ya kama, ya san siyo gas ɗinsa da waye, ya zauna yana neman ilimi, yana dafa abincinsa, yana ci, yana haka har sai kuɗin ya ƙare. A baya haka aka yi neman ilimi ba. Za ga mutum ya yi shekara guda yana neman kuɗi yana tara, kai ka yi tsammanin duniya yake so. Shekarar na cika, in ya ɗau hanya sai kuɗin na ya ga ƙarƙaf saura kaɗan wanda zai iya dawo da shi gida, sai ma zai dawo. In ya dawo sai a sake wani sabon taro kuma. Haka za a yi ta haka rayuwar take. Amma mu ba, Allah ya kiyaye mu. To ga annaban Allah, Annabi Musa ya tafi neman ilimi wajen wa? Wajen Annabi Khadir, Annabi Halliru, wanda in ji Bahaushe kenan ba. Abin da ya faru ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah yana son tawazu. Wata rana ya miƙe yayi wa'azi mai ban kai ga Banu Isra'ila, sai suka ji daɗin wa'azi. Sai ne ta aka maka Allah, annabin Allah, sai na'am. Yace wai wa ya fi kai ilimi ne cikin Banu Isra'ila? Sai babu. Wai mafi ilimi ni ne. Gaskiya ya fara da wanda ya fa za a ce ga annabi amma wala ya fi annabi ilimi? Babu. Amma Allah abin da yake so gare shi ya tawazu. An gane sai Allah alam. Sai Allah ya ce da shi, ka kula abin da Allah ya ce da shi, ka tafi a tsakanin ruwa, mahaɗar ruwa, da wani bawa na sanar da shi abin da ban sanar da kai ba, ka je ka koya a wajensa. Kaga bai ce ya fi kai ilimi ba, na sanar da shi abin da ban sanar da kai ba. Shikenan Annabi Musa ya ɗauko dan yaransa, abokin rakiya, shine Annabi Yusha, Annabi Yusha bin Nun bin Matta alayhi salatu wassalam. To sai suka tafi neman ilimin. Malam ya ce mana wa qawli ta'ala, da fadan Allah madaukakin sarki, hal attabi'uka, muna fa kitabul ilm ne, shin ka yadda nabika ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda, akan ka sanar da ni cikin abin da aka sanar da kai, ka sanar da ni shari'a. Wannan ya nuna malami yana buƙatar neman izini. Ka zo ka ji daɗin wa'azi, wataƙil da Gombe kake ka zo Kano, daga baya ka ce malam in ka bani izini na je gida na shirya na dawo nan wajenka, na zauna na nemi ilimi a wajenka gwargwadon yadda Allah ya hore. Sai ta a'a, ba da lokaci. Shikenan sai ka nemi izini. Hal attabi'uka, shin na bika? Wani kawai sai dai ka gani da kaya gijim gijim ya danno ya na zo wajen mal kai ba da wajen soke ɗalibi. Ai a masallaci ɗan kwamiti sun ce kan kowa ya kwana musu a masallaci. Eh, to a ina zan kwana? To ai da za ka zo ba kai mu magana ba, ya za a yi? A kai ne ka san yadda za a yi. An gane ko? Saboda haka mutane su dinga siffantuwa da ladabi. Za ka zo ka san in ka zo ina za ka zo sauka, ka san menene abincinka, me abincinka, in wata sana'a za ka kai tanadin yi. Ina Kaduna wani lokaci, wani ɗalibi ya zo daga Gombe. Yana zuwa daga Gombe, dama ya yi waya zai zo neman ilimi, an ce mai to da akwai wajen kwana amma ba abinci, ya ce ba matsala. Yana sauka daga tasha, ya waya ya sauka, ai mai kwatance, aka yi mai, ya ce to yana nan zuwa. Bai ƙara so ba sai da ya shiga kasuwa, ya yi provision ɗinsa, ya to da gas ɗinsa da komai, sannan ya duro. Tana zuwa maka gan shi da abinci diki-diki da gas ɗinsa da waye, ya zo a shiryarsa. Na ce ba sha Allah, kaga ɗalibin ilimi ko ba ga a shi ne ɗalibin ilimi. Kai ba ku a bodin ba gwamnati tana ba da abinci ba, ya muke ganin ana da ana tafiya ba da adaka ba, ta garin kwaki da ta ƙanzo da siga da kuli-kuli da wane ne ake cika a wuce da shi. Me yasa ba neman ilimin ba ne? Ba kwala ba ya yaron ko yariyar ta da arabe ko ba abin da ya sani ko ta sani, saboda ba nutsuwa a ciki. Amma kai kawai sai ka to ne a ni na dogara ga Allah, ilimin addini, a ka kiyaye, ba daidai ba ne wannan. Qala haddathani Muhammad bin Uzair bin Ghurair az-Zuhri qala haddathana Yaqub bin Ibrahim qala حدثني أبي عن صالح عن ابن شهاب حدث أن عبيد الله بن عبد الله Akhbarahu an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu tamara huwa wal Hurr bin Qais bin Hisn al-Fazari, cewa mala ya kada sanadinsa zuwa ga Abdullahi dan Abbas, yake ba da labari cewa shi ɗin Abdullahi dan Abbas shi da Al-Hur dan Qais dan Hisn Al-Fazari sun yi jayayya fi sahibi Musa akan wannan abokin Annabi Musa. Manufa qala Ibn Abbas huwa Khadir. Ibn Abbas ya ce shine Khadir. Famara bi ma Ubay ibn Ka'ab, sai Ubay dan Ka'ab ya wuce su. Fada'ahu Ibn Abbas, ka duba muna fazanta babi na ilimi. Ubay dan Ka'ab malami ne, Abdullah dan Abbas malami ne, shi kansa Al-Hur dan malami ne. An gane? Sai kiransa yace da Allah jimana ya kai abin nan Ubay dan Ka'ab. Faqala inni tamaraitu ana wa sahibi hada, ni mun yi jayayya mun dan kara juna ni da wannan abokin nawa akan me? Yace fi sahibi Musa alladhi sa'ala Musa as-sabila ila luqihi. Yace akan wannan abokin Annabi Musa wanda Annabi Musa ya nemi cewa ya je ya haɗu da shi, da Allah ya ga masa ya ce to zan je neman ilimi, aka ce je ka ga wajen da yake. Hal sami'ta an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yadhkuru sha'ana, shin ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatar al'amarinsa? Kaga abin da ake so kenan, ba da labari ba. A jiya wani abu ya faru, an yi waye, an yi rusau, an zalunci bayan Allah, wani a shagon sama da akwai kaza, an yi waye. Wannan malami ba kake wakilta? Kana masallaci kana wakiltar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zo kana ba da labarin ayyuka to a gidan rediyo ba za mu ji. Kuma wanda zai fara wata ilfatiya ba zai iya ba, kuma zai baka labari har ya kama bidiyo shi a gaban sa akai. Amma kai yanzu sai ka hakikance ka taba da labari, kuma an bincika ma ƙarya kake, ka dan ji wani kai kuma ka ƙara wani, sai ka zai zama kamar boka da aljanu. Aljanu sun jiyo magana guda ɗaya a sama ta gaskiya, sai zo su yi boka ƙarya 99 ta haɗa ta da ɗaya, shi kuma boka ta ƙille ƙara guda 1000. Kaga duk kun haɗe kun zama maƙaryata. Da haka mu kiyaye. Shin ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan abokin Annabi Musa nan da yake da ya nemi ya je neman ilimi wajensa? Qala na'am, ya ce na ji. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bainama Musa fi mala'in min bani Isra'il. Yace Annabi Musa a yayin da wani lokaci ya kasance cikin wasu jama'a cikin banu Isra'ila yana wa'azi, ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa, faqala ya ce hal ta'lamu ahadan a'lam minka, shin ka san wani wanda ya fi ka ilimi? Yace da Annabi Musa. Qala Musa, sai Annabi Musa ce la, babu. Ya ƙarya? Ya faɗa gaskiya. Abu ya dace kai tawazu ko? Ka ce wallahi alam. Yanzu haka muka tarar da malamanmu. Wannan ka ce babban malaminmu sai ya fashe da kuka. Yana ku ji tsoron Allah, wallahi ni ba malami ba ne. Amma wannan Allah babban malaminmu yana barbashi. Eh, ko shi da kansa kaga a account ɗinsa ya sa Sheikh Sheikh wali, eh, malam wali. An gane? Wannan ba tawazu ai, ba tawazu, ka ji tsoron Allah. Ko ya littafi ko zai lakta da kansa zai rubuta mai gabatarwa babban malamin, babban malam ko babban malamin kamar ba shi ya rubuta ba, Sheikh Dakta, sai a rubuta sunansa, ko shi ya rubuta ba wani ba ne. An gane? A ji tsoron Allah, ba daidai ba ne wannan. Yace fa auha Allahu ila Musa, sai Allah ya yi wa Annabi Musa wayi, bala Yace a wannan jawabin da ka faɗa da abin dubawa. Yace abduna khadirun, da akwai ba mu Khadir, yana da ilimin da baka sani ba, yana da abin da baka sani ba. Fasa'ala Musa as-sabila ilayhi. Allahu akbar. Sanan Musa ce ya Allah, ai mun izini na je wajen sa, a ina yake? Haka ake so, kana jin wani malami wanda ya fi ka ilimi, ka nemi ganin sa, ka nemi ɗaukar ilimi a wajen sa. Haka aka sani wajen malamai. Al-Imam Al-Albani yana ba da labari akan Ahmad Shakir, babban malamin hadisi dan Masar. Yace an ce kun haɗu da shi, yace ba mu haɗu da shi ba, na so mu haɗu da shi. Yace ya zo hajji ko umara ko ta buƙata, ya zo Saudiya. Yace aka ga mun hotel ɗin da ya sauka da ɗakin da ya je ya sauka. Yace na je neman izini mu haɗu da shi. Yace sai bai bani izini ba. Yace dole na juya. Yace na so a ce na haɗu da shi. To haka ma abota ilmi suke, kana jin wani sai ka tafi neman sa, ka gan shi, ka dan mai tambayoyi, ka ji wa'azinsa, ka ji tunatarwarsa, sai ka ji daɗi. Allah ya ƙara ma albarka cikin kuma ilminka, ya ƙara ma ƙasƙantar da kai, kai kuma sai Allah ya ɗaukaka ka. Haka ake. Amma duk wanda ka je na billahi lazi ko shaidan ya kalle mu ya san mu malamai ne a cikin ku kaf ba wanda ya kai ni ilimin kaza, na rantse da Allah ka san wannan ya ci kai kenan, ba malami ba ne, ya ci kai duk wanda ya haka. An gane? Allah ya shirye mu baki da. Dan haka ya ce fa ja'ala Allahu lahu al-hut aya, sai Allah ya sanya masa kifi ya kasance me, ya kasance alama ta kifin nan za ka gane inda yake. Daga nan Musa ya je nemo kifi. Malamai suka ce danye ne aka gasa shi, ko aka dafa shi. Sai ya to da dan yaransa mai masa hidima, shine Annabi Yusha, shine ke ɗauke da dan kaya da abinci. Cewa wannan kifin shine zai nuna hanya. To fa sai aka yi wakila lau, aka ce da shi idza faqatta alhuta, idan ka nemi kifin nan ka rasa, farje ka juya, yana wajen, fa innaka satalqahu, haqiqa kai zaka haɗu da shi. Shi kuma Annabi Musa wallahi alam bai ga wa ɗalibansa shi ma ba, da kuma yaransa mai masa hidima Annabi Yusha, bai ga mai cewa wannan kifin in ya bata shine me, shine alaman mun zo wajen ba. Kamar yadda Allah ya ba mu labari, yace wa kana yattabi'u athar al-hut fil bahri, sai kasance na bin labarin ko gurbin wannan kifin a cikin teku, a cikin kogin nan. Faqala li Musa fatahu, faqala li Musa fatahu, sai yaron Annabi Musa ya ce da shi Annabi Yusha, ara'aita id awaina ila sakhrati. Kaga in ka koma cikin Alqur'ani yace wa id qala Musa li fatahu me la abrahu hatta, yace bazan gushe ba muna tafiyan nan har sai mun je mahaɗar ruwa guda biyu ko mu samu wata hanya. Falamma balaga majma' al-bahrain nasiya hutahuma, da suka je wannan mahaɗar ruwan sai suka manta me kifin su. Yace fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai kifin nan ana manta shi kawai ya ɗau hanya. Aka ce malamai suka ce a gashe yake ko a dafe, kawai sai ya ɗau hanya. Shi kuma ana an ce mai me in ya ga kifin ya ware nan ne wajen. To shi kuma dan ajiya gashi shine mai ajiya, shi Annabi Musa bai san kifi ya nasa waje ba.
Falamma jawaza, a yayin da suka wuce wannan mahaɗar ruwan, qala minan atina gada'ana, sai zo mana da abincin ranar mu, laqad laqina min safarina hada nasaba, hakika mun haɗu da wahala a cikin tafiyar nan tamu, ba mu ci abincin nan, ba mu kifin mu dan gwagwara ka waje lokacin da zai gudu. Malamai suka ce anan da fa'ida, annan Musa yana tafiya neman ilimi da bisa nishadi, bai ambaci cewa sun haɗu da wahala ba sai da suka wuce iyaka. Anan ne kifin nan aka ce mai in kifi ya wuce, da suka zo kifin ya wuce suka ɗau hanya, sai suka ce duk wanda ya wuce iyaka ta shari'a to ya shiga cikin bala'i da wahala. Allah ya ce kai kaza, sai ka zo ka ɗaura, to ka shiga bala'i, ka tsaya iya yadda aka ce ba. Shine sai dai falan ma jawaza qala atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, mun hadu da wahala a tafiyar nan tamu. Qala ara'aita, shine nan an gane, sai ce shin ai ban baka labari ba, id awaina ila sakhrati, a yayin da muka tafi zuwa wannan katan dutsen nan da muka bar mahalar ruwan nan, yace fa inni nasitul huta, hakika ni na manta wannan kifin nan a wajen. Yace wa ma ansanihu illa shaytan, wa ma ansanihu ko wa ma ansanihi, duk gaba ɗaya da ruwaya, illa shaytan, ba wanda ya mantar da ni face shaytan, shi yasa ban tuna ba. Shi yasa anan malamai suka ce bal hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace kada ɗayan ku yace na manta, sai dai yace an mantar da ni ko abu makamantar. Yace bal nusiya, yace a'a an mantar da shi, ko kuma ka ce kai shedan ya mantar da ni, domin mantuwa shari ne, an gane, daga shedan take, an gane. Da haka an za ka manta ka kai shedan ya manta, ba Allah ya mantar da ni, a'a Allah ya tunatar da kai, amma shedan ya mantar da kai, an gane ko? Yace wa ma ansanihu illa shaytan, ba wanda ya mantar da ni shi face shaytan, an azkura, shi yasa ban tuna ba. Yace fattakaza sabilahu fil bahri ajaba, wai kifin nan kai sai ɗau hanyar sa a cikin ruwa yayi nasa waje. Sai Allah Musa ya kai qala zalika ma kunna nabghi, abin da muke ta nema kira dole a koma. Qala zalika ma kunna nabghi, dan haka abin da muke nema kenan, an gane. Ya dora mana yace me fartadda ala athari ma qasasa, sai suka bi gurbin ina kifin yayi, suka zo wajen, suna bin sa har suka zo fawajada khadiran, sai suka tarar da Annabi Khidir. A aya ta ce me fawajada abdan min ibadina, sai suka tarar da wani bawa cikin bayina, atainahu rahmatan min ilmi min indina wa allamna min ladunna ilma. Sai suka tarar da wani bawa namu wanda muka bashi rahama daga wajenmu, sannan muka sanar da shi ilmi daga wajenmu. An gane? Shine wa Annabi Khidir. Anan ne sufaye yan hakika suka tazo suka ce to ga ilimin hakika. Shi Annabi Musa matsalar da ya samu, matsala ce, matsalar da ya samu shi sai an masa wahayi, shi sai an masa wahayi. Amma Khidir ko Khadir shi ba ruwansa da wannan, Allah yana ba shi ilmin ladunni, ko yana zo ne sai ce ma kaza halal ne kaza haram, ba wahayi ba ruwansa, direct kawai. Sai sa za su ce ma da akwai al'ilmin ladunni, in ka kai wani mataki na wani saka to Allah zai baka al'ilmin ladunni, shi ba koya ake ba, ko kana zo na zai ta zuwa ba. Kaga ka zama ka da abokin shaida ko ka da abokin shaida wannan ya ka dawo kamar wani mahaukaci da na gani mistari da ko baka taba ganin sa ba, ko an kawo wani littafi wanda zai karance shi a cikin sakar 30 ko ya ba wani wani fita ya da yau da na ce wallah Ali kakansa ne za a yi haka, shi ya yi da yawa, ni na shafa yau wai ba sai na gaba Ba shi ke ba, wai mustarida na ce ai da ni ina wajen zan ba shi littafi yana sai na ce to a shafi na kaza me aka ce, ba ya kawai ce ba. Sannan an tattauna abubuwa kaza, me ya faɗa ne littafin. A wani kawai kula da wai bisa kawai yana shafa, wai shafa shi yake sai da shi littafin ya gaba da wannan hauka ne a gane wannan shi ne. Da haka annabi shi Khidir ko Khadir sai suka haɗu da Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Yace mala ya ce fakana sha'ani man ladhi qassa Allah fi kitabi, qassa Allah azza wa jalla fi kitabi. Sai sha'anin su ya kasance me ya kasance daga cikin sha'anin su abin da Allah ya ba da labari a cikin littafinsa. Manufa al-Imam al-Bukhari a nan ya kawo shi mukhtasaran, a wani wajen a can gaba ya kawo mana shi dogo tun da farko haka shi, an gane ko? Manufa a nan da suka haɗu da Annabi Musa shine ya faɗi waccan ayar da muka fara da ita, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, shin bana bi ka ba domin ka koyar da ni cikin abin da Allah ya baka ka shirye da ni? Qala innaka lan tastati'a ma sabra, kace ai ba za ka yi haƙuri da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bi khubra, to yaya ma za ka iya haƙuri abin da baka da labarin sa, baka da ilimin akan sa? Sai ta a satajiduni insha Allah Sabira, in Allah ya da zaka tarar da ni mai haƙuri. Wala asi laka, ka kula, wala asi laka amra, al'amuranka guda ɗaya ba zan saba ba, a tafi ai haƙuri na dawo alƙawari. Fan balaga sai suka tafi kawai na farko tun da bakin ruwa ne sai suka hau jirgin ruwa. Ana tafiya kawai sai Annabi Khidir ya fara rusa jirgin ruwa. Yace kai a kharaqtaha litughriqa ahlaha, kai ya zaka rushe jirgin ruwa saboda ka nutsar da wanda suke ciki da ni da kai kuma a ciki? Lalle ka zo da wani babban al'amari. Yace ban ce da kai ba za ka iya haƙuri ba. Kaga wannan malamai suka ce wannan ne yake nuna shi mutum bawan Allah a zahiri yaga an saba Allah sai wannan tsoron Allah ya taje masa ya kuma yi inkari. Anan Musa abin da ya gani kenan, ana son kisan rai, ana son lalatawa, ana son lalata miskinai dukiyarsu, ana son ana abubuwa masu yawa, shi yasa ya inkari. Sai da ya gaya mai haka sai tuna a ashe fa da alƙawari kuma abin nan da yake fa cikin ilimin da nake koya ne. Sai ta la tu'akhidni bima nasit, kaka kama ni da abin da na manta, wala tarhiqni min amri yusa, da Allah ka dinga saurara ba a hankali hankali, kada ka tsananta mu. Shikenan fandalaka suka yi gaba. Kawai ana tafiya sai suka ga wani yaro, kawai Annabi Khidir ko Khadir kawai faqatala sai kashe yaron. A kaga wani can ana son kana so ka nutsar da mutane nan kuma kawai ka ma kashe gaba ɗaya, tunda ba su nutse din ba, amma nan ka kashe. Sai ce laqad ji'ta shay'an nukra, ka zo da wani mummunan abu. Qala alam aqul laka, shin ba na gaya ba ba illa ka lan tastati ba yin sabara, ba za ka iya haƙuri da ni ba. Sai Annabi Musa ya ce qala in sa'altuka an shay'in fala ba'da fala tusahibni, daga yanzu in ma wata tambaya kada kai tafi tare da ni, in na yi ma inkari. Qad balagta min ladunni udra, na yadda ka kai uzuri, duk abin da za a ba la uzuri daga wannan babu wani. A gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam a dogon hadisin da Bukhari ya kawo sai ce da ma Annabi Musa bai faɗi wannan ba, ya ce da mun samu ilimi mai yawa. A wai shi ne yake kansa daga wannan, a gane, daga wannan babu wani abu ya tsaya iyalan. Shi ne fanɗalaka suka sake gaba, suka shiga wani gari, sai suka nema a ba su masauki.
Sai mutanen garin suka ƙi, suka kewaya, ba wani mai ba da masauki. Allah ya kawo ka Kano ka gawa zai baka masauki. A baya ne lokacin da karamci, an gane da zaka zo, salamu alaikum, ni bako ne, da Allah waye zai ba da masauki? A kai ya kashe ka da dare ko yake da da ba ko an ba ba fiya ko. Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya, mu da baƙin gaba ɗaya, kowa bai yadda da kowa ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kawo mana aminci. To da haka suka ki ba su masauki. Kawai can Annabi Khadir sai ya hango wata katanga ta karkace za ta faɗi. Fa aqama, sai ce kai zo mu je mu tada ta. A'a, sai ce kai, ya za mu zo mutane su ki ba mu masauki, kai aikata wannan, lalle kana da al'amari mai girma. Sai ce hadha firaqu baini wa bainak, sharadin da kai ka ce daman daga wancan babu wani uzuri, to a nan za mu rabu da kai, a nan nan ɗin nan. Sai ce kuma zan baka labarin abin da duka ka koyi. Yace na ɗaya, wannan jirgin ruwan, ya ce na miskinai ne, suna aikin jigila da wannan suke ciyar da iyalansu. Yace garin da za su je, shugaban sarkin garin azzalimi ne, yana kwata duk jirgin da ya gani lafiyayye, sai sa sai aka huda shi, yana gani sai ce a wuce kawai, baya so. An gane yanzu nan ba maslaha su bace, maslaha ce. Yace to wannan yaron kuma, ya ce iyayensa guda biyu mu'mine ne. Yace sai muka ji tsoro idan saboda tsananin soyayyarsa da suke, in ya girma zai iya jansa su dawo kafirai. Sai Allah ya so ya canza musu mafi alkhairi daga yaran da mafi rahama gare su. Sai sa a kashe, menene maslaha? Yaro ne ƙarami, an kashe shi ina zai tafi? Aljanna. Iyayen mu'mine in sun mutu ina za su tafi? Maslaha ce gaba ɗaya ta su gaba ɗaya. Amma an bar yaron ya girma ya zama kafiri, su ma iyayen su kafirai, ina maslaha? Mafsada ce ko? Ya ce an gama da wannan, eh. Sai na ƙarshe ya ce amma wannan garin da suka ke mana saukanmu, ya ce wannan katanga da ka gani, ya ce ta wasu yara ne waɗanda marayu ne, babansu ya kasance mutumin kirki, sai Allah ya so su kai ƙarfinsu a ƙarƙashin gidan da akwai mai waƙa mai kanzun lahuma, da akwai taska ta ilimi, taska ta ilimi, haka magabata suka fassara, ba taska ta kuɗi ba, littattafai ne manya manya, Sahih Bukhari, Muslim, kaza kaza, irin littattafai, taska ta ilimi. An gane shine Allah ya ambace su ya ce mai kanzun lahuma, taska daga kai gwalagwale ne da daloli, a taska ta ilimi ce kamar da magabata suka fassara. Sai Allah ya so su kai shekarunsu sannan su iya budewa. An gane wannan rahama ce daga Ubangijinka. An gane ya ce wannan shine abin da ka kasa yin haƙuri a kansa. Wannan ita ce kissar su da Annabi Musa da Annabi Khadir alaihi salatu wassalam. Da haka almuhim dai mala abin da yasa ya kama wannan kissa, ya kama ne domin nuna ma neman ilimi ba kai ba, annaba ma suna tafiya kuma suna shan wahala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ai wahayi ake masa, in amma ina masa wahayi jikinsa ya taba kaka sai ka ji kamar ka balle. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, zaka ji kamar ka balle saboda nauyin wahayin, sannan kuma za ga ya jike da gumi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kenan wahayin baya zuwa masa da sauƙi. Kai kawai kana zo ne sai wani zai ma wai ai zai iya yanzu nan zai zama babban malami idan yana bibiyar wani website na turanci na wane ne, ai nan da nan zaka iya alƙur'ani da wani app da aka kirkira, in kai kuskure zai gyara ba. Duk yaudara ka ake ba Allah, duk yaudara ka. Annaba sai da suka sha wahala suka samu ilimin wahayin da zai zo musu da wahala, kai kuma kawai kana zaune a cikin ɗakinka ka sami ilimi.
Wallahi ƙarya ne, ba za ka same shi ba, ba za ka same shi ba, sai ka dage, ka zage dantse. Shine abin da yasa malaika mana wannan baban a cikin Kitabul Ilm. An gane? Da haka almuhim fa'ida wannan yana nuna mana na ɗaya, Annabi Musa ya tafi neman ilimi. Neman ilimi abu ne sunna ce tawa ta annaba alaihi salatu wassalam. Sannan fa'ida ta gaba ya mana bayanin manyan salihan bayan Allah. Abdullahi dan Abbas yana samun saɓani ko sabai suna samun saɓani a junansu, sai kasance abin da ke hukunta su nasi. Ya ce na ce, to meye dalilin ka, me nawa? In duk ba nasi, to wannan ra'ayinka ne, ra'ayina ne. Yanzu ya dace mu nemo mai nasi. Sai ga Ubay dan Ka'ab, shi kuma mai nasi da ya fada aka sallama, an gama. An gane? To wannan abin ya zama wajibi ga duk wani musulmi ya dage wajen yin wannan abin. Ta in an samu saɓani, wa makhtalaftum fihi min shay fa hukmuhu ila Allah. Allah ce duk abin da kuka samu saɓani, ya ce min shay, ko ma menene, ya ce hukuncin sa yana wajen Allah. Ka nemi hukuncin sa a littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, shikenan an warke, an samu waraka. In dai ba a samu anan ba, to zancen banza ne. An gane ko? Sannan fa'ida ta gaba ya mana bayanin shi Annabi Khadir alaihi salatu wassalam, matsayinsa da girmansa, wanda a ƙarshen kissar tare da iliminsa da falalarsa, kafin su raba da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ga wani ɗan tsuntsu ya zo ya jira a ruwan nan, a wannan kogin, ya sha ya tashi. Ya ce annabi, ya ce ya Musa, ya ce eh, ta kaga wancan tsuntsun? Ya ce eh. Da iliminka da ilimina, idan an kwatanta da ilimin Allah, bai fi abin da wancan tsuntsun ya sha a cikin wannan tafkin ba. Manufa ka ƙara tawazu kai ma. Kan wanda ya sake zuwa ya tambaye ka wa wai da wanda ya fi ka ilmi, ka ce eh, kanka ce ni da kai ɗan duk gaba ɗaya an kwatanta ilimin mu da na Allah ba jahilai ne, babu da komai, sai abin da Allah ya sanar da mu. An gane ko? Da haka ilimin Allah yalwatacce ne. Sannan fa'ida ta gaba, shi wannan Khadir ya mutu, ya mutu, domin sufaye har yau suna cewa suna haɗuwa da shi. Wai abin babaki, wai ba mai haɗuwa da Khadir sewa sai sufaye. Duk da na ga wannan mai shinkafa ta yi tsada yana wa'azi, yana yin raddi ga sufaye, yana cewa duk magana sai ku ce kun ga annabi, ni ma na gan shi sau nawa, uku ya ce ko sau biyar, ni ma na gan shi. Yanzu in ka ga annabi, me amfani ka zo sai ka ba mu labari? Ai dagewa za ka roƙi Allah kamar yadda ka gan shi a mafarki, Allah ya nuna ma shi a fili, sannan kai dinga ƙoƙarin bin sunnarsa, shine sababin ganinsa a fili a cikin aljanna, ku kasance tare da shi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Da haka Khadir ya mutu. Malamai sun kafa hujja da cewa ya mutu da dalilai masu yawa. Na ɗaya, Allah ya dawo alƙawari ga annabawa cewa idan wani annabi ya zo yana mai gaggata abin da yake, abin da aka baku, za ku yi imani da shi, za ku bi shi? Qalu aqrarna, suka ce mun yi, mun tabbatar za mu aikata ka. Sai ya kasance da Khadir yana da rai, ba zai taba zama ya buya a kogo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo ya masa mubaya'a ba. Babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana Musa hayyan ma wasa'u illa tibai. To in dai mu Annabi Musa ya ba Khadir matsayi da daraja a wajen Allah subhanahu wataala, kamar yadda malamai suke faɗi, domin yana cikin ulul azmi min rusul. To in dai shi ba zai rabauta ba da yana da rai sai ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Khadir in yana da rai ba shi bai ba annabi ba, sai ka ce yana nan a ina? An gane? Saboda haka ya mutu, ba shi da rai. Duk wanda zai ce ma yana nan alabe, sai dai in Irin mahadin 'yan Shi'a, an gane, wanda ko a Najeriya duk shekara suna ɗan tafiya bayan gari wai za su je taro shi, ko a ila yake oho, an gane. Saboda haka ƙarya ce kan ƙarya. Allah ya datar da ku. Sannan fa'ida ta gaba, shi wannan Khadir dan annabi ne, su ba sa so su ce annabi, su faye sun fi sa su ce menene wali ne, saboda a nuna ma wali ya fi annabi daraja, kamar da suke faɗa maqamu annubuwati ko alwilayati fil barzakhi tuwaika rasul wa duna alwali. Suna cewa wai maqamu annubuwati fil barzakhi, wai a lahira matsayin annabta, wai tuwaika rasul ya ɗara matsayin manzo, amma wa duna alwali bai kai matsayi na wali ba. Wali ya fi annabi, ya fi manzo daraja a wajen wa, a wajen sufaye. Shi yasa sai su ce ma ai Khadir saboda wali ne, shi yana karɓar umarni daga wajen Allah dare, amma shi annabi sai mala'ika ya zo an masa wahayi. Saboda haka su ba su da shamaki. Shi yasa suke duk bayanin da zaka yi za su ce ma wali ne ba annabi ba. Saboda me? Saboda su kawo waɗannan hayaniyar tasu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum.